To, shi tsarin Prime Minister, fi billahi, ni a ra'ayina mu 'yan Najeriya bai masa adalci ba. Domin mun jarraba shi ne kawai na shekara 6. Kuma matsalar da muka samu ba ta shafe shi ba. Matsala ce ta tsakaninmu da juna, ta ƙoƙarin wannan ya danna wannan, amma ba tsarin mulki ne ko yadda ake tafiyar da gwamnati ya jawo ba. Kwaɗayi ne, kowa yana kwaɗayin shi ya zama shi ke ya mallaki ƙasa. Amma tsarin mulki wannan ba mu samu wahala da shi ba. Amma daga baya ni a ra'ayina kamar soja ne suka wa mutanen Najeriya jagora, suka cunkusa musu ra'ayin a saki wannan tsari, a ɗauko sabo na shugaba mai cikakken iko. To ko ni ina cikin waɗanda aka ja hankalinsu. Dalili mafiya yawan 'yan Najeriya suka yarda da wannan sabon tsari na shugaba mai cikakken iko shine don ya zama ƙasar gabaki ɗaya ta zama mazaɓarsa shi shugaban. Don haka ana sa rai cewa in ta zama mazaɓarsa ba zai iya cin zaɓe ba sai da goyon bayan kowa da kowa. To zai yi aiki tsakani da Allah, kowanne ya yi musu abin da ya kamata daidai gwargwado, ba zai nuna bambanci ba. Amma abin baƙin ciki ba haka abin ya wakana ba. Saboda haka yanzu tsakani da Allah kowa yana damuwa da yadda wannan tsari yake. Kuma wata matsala wacce da ba mu hango ba ita ce ya fiye tsada, ya fiye kashe kuɗi. Ta uku kuma ya tattara iko, maimakon a danƙa shi a hannun mutane da yawa, ya danƙa shi a hannun mutum ɗaya. To wannan ya sa sai mutum ya son zuciya, duk yadda ka zo ka yi, ka ɗauki mulki mai ƙarfi ka danƙa a hannun mutum ɗaya, to sai son zuciya ta shiga. To wannan son zuciya ya sa kuma abin da ake gudu ɗin nan shi ya faru. Saboda an tara mulki ko iko a hannun mutum ɗaya, sai ya yi abin da zai taimaki jama'arsa ba wanda zai taimaki sauran jama'a ba. Haka yake a matsayin shugaban ƙasa, haka yake a matsayin gwamna. To wannan ba a hango ba, amma yana cikin matsalolin da suka damu ƙasar nan. Kuma sai ya zo da wani tsari na matsala, shine wato jam'iyyu da ake da su ba a gina su akan manufa ba, sai aka gina akan son zuciya. Kuma daga nan zaɓe shi kansa da ake yi don jama'a su zaɓi wanda suke so, wanda suka yaba da adalcinsa, to kuma shi ma zaɓen sai aka lalata shi, sai zama son zuciya ya shigo shi. Ba ma shi ba, shari'a wacce in an yi zaɓe bai maka daidai ba za ka je gurinta ta nemo maka haƙƙinka, ita ma sai aka gurɓata ta. Sai ya zama son zuciya ya shiga ciki, har an samu wani tsari inda in mutane sun shiga zaɓe wani aka ce ya ci, to maimakon shari'a ta duba ta ga an yi maguɗi, in an yi maguɗi ta rushe ta baiwa jama'a dama su sake zaɓe, sai aka shigo da wani sabon salo wanda aka ce ya ci sai a karɓi nasa a baiwa wani. Shi ko manufar zaɓe ba ta wani mutum ya ɗauki mulki daga hannun wani ya baiwa wani ba ne. Manufar zaɓe shine 'yan ƙasa su zaɓi wanda suke so. To in ya zama duk bayan sun yi zaɓen nan sun gama, to kuma an ɗauki wannan iko an danƙa wa hannun mutum ɗaya ko 'yan kaɗan su yanke hukunci ko wannan zaɓe su bar shi ko kuma su ɗauka su baiwa wani. To an saɓa wa manufar abin da ya sa aka kawo zaɓe. To wannan yana cikin matsaloli da Najeriya ta samu kanta a kan wannan tsarin mulki na shugaba mai.